Assalamu alaikum. To, kamar yadda dai aka turo zanen yadda ake so gidan ya kasance. Kusan gashi nan yanzu an zana shi har ma an fiddo takardai. Shine aka ce to bari a ɗauka sai a nuna miki yadda abin yake. Kusan dai dama ke kika ce ga yadda kike so. To, kamar yadda kika ce, ga ɗakin yara maza nan inda za a fidda shi. Gashi nan daga nan zuwa nan ɗakin maza ne yara. Sannan kuma faɗin shi, tunda mu nan lissafin mita za a yi, nan faɗin shi mita 3.25 ce, tsayin shi kuma mita 3 daidai. Sannan ga ƙofar shigar shi nan, in aka shiga ga toilet ɗin yara maza nan. Idan aka nan kuma kusa da shi ga ɗakin da kika ce ɗakin uwar gida. Ɗakin uwar gida ga ƙofar shigar shi nan, sannan ga ɗan magasalar da kika ce za a bari, ga kuma toilet ɗin shi nan shi ma. Sai kuma nan ɗakin mata ne. Ɗakin mata ga shi nan, girman shi ɗaya da ɗakin yara. Shi ma mita 3.5 ne tsayi faɗin shi, tsayin shi kuma mita 3. Ga ƙofar shigar shi nan, su ma ga banɗakin su nan. Sannan ɗakin uwar gida shi mita 3.5 ne tsayin shi, ya fi ɗakin yara maza da na mata girma. Sai kuma nan 'yar hanyar da kika ce za a bari ce, in aka biyo nan, aka biyo nan za a shigo ga ɗakin baƙi nan. Ɗakin baƙi shi kuma mita 2.5 ne faɗin shi, tsayin shi mita 3.25. Sannan ga ɗan magasalar nan, ga kuma banɗakin shi nan. Sannan in aka biyo ta nan, ga nan, daga nan wurin zuwa nan shine inda za a zuba wannan arch ɗin da kika ce zai yi haka, inda za a sa curtains, labule za a sa nan ko daga falo. Nan shine falon, ga nan falo ne babba aka yi. Sai kuma ga dining nan wurin cin abinci, shi kuma ga inda za a sa shi ma arch ɗin shi, daga nan zuwa nan za a yi shi haka. Ga dining ɗin nan. Sai kuma daga dining ga 'yar ƙofa nan wadda za a shiga kitchen inda za a dafa abinci kenan, muɗubak. Sannan kuma daga nan kitchen ga store nan inda za a ajiye kayan abincin ko wasu dai abubuwa na ajiya haka nan. To, sannan daga nan ga ita ƙofar shiga gidan nan gabaki ɗaya. Ƙofa ce za a sa babba mai biyu. Sai kuma wanda kika ce ɗaki na baƙi, wanda shi kuma ƙofar shi a waje take, gashi nan. Ga ƙofar shi nan, in an shigo ga inda za a shiga nan a shiga toilet ɗin shi. Sannan duka waɗannan toilet ɗin biyu kowanne ga tagar shi nan ɗaya biyu. Su ne tagoginsu guda biyu. Sai ɗakin baƙi ga tagar shi nan ɗaya, ga ɗaya nan a gaba. Ɗakin yara mata ga tagar shi nan guda biyu, da wannan da wannan. Sai wannan ga tagar shi, ga toilet ɗin ɗakin ki ne shi ma ga tagar shi nan. Sai wannan ɗakin ki ne za a sa mai tagogi guda biyu a baya manya nan da nan gefe gefe. Sai wannan kuma ɗakin yara mata ga tagogin shi nan shi ma guda biyu. Sai toilet ɗin su ga tagar shi nan. Shi ma kicin za a mai taga daga nan. Sannan shi kuma dining wurin cin abinci da yake yana buƙatar haske sosai, za a mai tagogi guda biyu manya a nan gefe gefe. To, in muka fito kuma gaba ɗaya ga ɗakin direba nan da kika ce za a yi daga gefe. Shi ma ga nan an mai, ga toilet ɗin shi nan daga ciki. Sai kuma nan zai kama shi ne kamar gate ɗin shiga gidan inda za a sa main gate kenan, inda za a sa ƙofar shiga cikin gidan. Sannan wannan layin da kike gani guda uku uku, wannan wanda na bi ta kansu yanzu ga su nan haka. Wannan layukan, wannan to su ne bangon gidan gaba ɗaya, bangon waje kenan. Sannan nan shine inda zai kama bangon ɗakunan. Dan haka za a samu space a nan tsakanin ɗaki da wannan bangon. Ta baya nan ma akwai space tsakanin ɗaki da bangon ɗaki da bangon waje. Nan ma gefen haka akwai space. Sai in an shigo gate ɗin ga inda za a yi wurin parking ɗin motan nan da kike cewa in an shigo gate haka nan za a faka mota. Sai kuma nan za a samu a yi ɗan step kamar ɗan bene benen nan ko hawa biyu inda za a ɗan taka ɗaya biyu kafin a shiga cikin dining da kuma wannan ɗakin. To, wannan dai a taƙaice kenan, sai dai ko in shi zai ƙara miki wani ƙarin bayani.
A shi kenan, tun da ka yi dama ai bayanin ka kai ne, shi ne dalla dalla.